Mahiu ana soma rayuwa da daddare. Na san yadda harkar karuwanci take gudana a nan.
A Mai Mahiu a Kenya, manyan hanyoyi kodayaushe cike suke da zirga-zirga.
Ta faɗa min cewa idan ina son tsayawa a nan dole na kasance a ƙarƙashin kulawar wata.
Wannan gari ya yi ƙaurin suna a harkar karuwanci a Kenya.
Yayin da nake tsaye a ƙofar shiga wata mashaya, wata yarinya ta tunkare ni. A kowane gidan rawa akwai magajiya da take kula da 'yan mata.
Amma na zo nan domin bincika batun cin zarafi.
Ta faɗa min cewa tana sayar da 'yan mata ƙanana.
Na zo tare da gogaggun 'yan jarida masu binciken ƙwaƙwaf biyu domin fallasa mummunar harkar cin zarafin yara ta hanyar lalata.
Da ma zan iya ceto su. Amma ba zan iya musu fafutuka ba. Ba zan iya misalta yadda nake ji ba, lamarin ba zan iya bayaninsa ba.
Mai Mahiu da ke yankin Rift Valley mai kyawun yanayi wurin yada zango ne da ke da muhimmanci wajen safarar kaya da mutane a duk faɗin ƙasar da kuma zuwa Uganda, Rwanda, Sudan ta Kudu da kuma Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Sun gabatar da kansu tamkar sun zo ne domin su koyi yadda za su zama magajiya, su samu kuɗi daga 'yan mata da za su yi harka a ƙarƙashinsu. Masu binciken namu biyu sun shafe watanni suna kusa kai cikin harkar karuwanci a nan. Sun ƙulla abokantaka da magajiyoyi biyu.
Ndĩrenda ũrĩa ũrenda handũ ho hothe niĩ ndĩ wega.
Na faɗa mata ina harka a Nairobi, amma ina son canjin wuri saboda yawan masu harkar a Nairobi.
I told her that I operated from Nairobi but wanted a change of scene because of stiff competition there.
Mai bincikenmu da muka sanya wa suna Anna, ta samu amincewar wata mace mai suna Nyambura, wadda muka ji cewa tana harkar sayar da yara mata.
Na gina hulɗa mai kyau da ita kuma daga ƙarshe ta buɗe min cikinta dangane da 'yan mata da suke harkar karuwanci a ƙarƙashinta.
I built a strong rapport with her, and she eventually opened up about the young girls operating under her.
Karuwanci kamar wani kayan sayarwa ne a Mai Mahiu. Masu tuƙa manyan motoci ne suke haɓaka harkar, ta haka muke ƙaruwa. An saba da harkar a Mai Mahiu. Harkar tana zama mai haɗari idan kina hulɗa da yara ƙanana sosai. Idan 'yan matan ba yara ƙanana ba ne, ba zan damu ba. Kin ga waccan mashayar? A can ne mai mulkin garin yake shaƙatawa. Kina ganin zan iya kasadar kai su can?
A'a.
Duk da cewa doka ta hana karuwanci a Kenya, amma harkar ta zama ruwan dare. Shekarun balaga 18 ne. Sayarwa ko safarar yara ƙasa da shekaru 18 laifi ne mai ɗauke da hukuncin shekaru 18 a gidan yari.
Ina da wata 'yar shekaru 13, za ta cika 14 a watan gobe. 'Yar shekaru 13 ta yi wata 6 tana harka.
Ban ji ba, shekarunta nawa?
Shekarunta 13, tana tare da ni tana harka tsawon wata 6. Ba zai yiwu a fito da su tsakar rana ba a cikin gari. Ina fito da su cikin sirrin dare. Suna ta tambayata ko me yake faruwa, tabbas ba zan gaya musu gaskiya ba. Har yanzu su yara ne, yana da sauƙi a juya su idan aka ba su alewa.
Mai bincikenmu ta biyu, da muke kira da suna Jane, tana tsaye a kusa.
Na soma zuwa da yammacin kowace rana har sai da ɗaya daga cikin matan ta tunkare ni. Ta faɗa min cewa wurin can mallakarta ne.
Jane ita ma ta ƙulla abokantaka da wata magajiya mace mai suna Chipto. Ta soma tambayar ta akan yaran da take sayarwa domin a yi lalata da su.
Idan kina da yara mata za ki samu kuɗin biyan buƙatu ki yi rayuwar jin daɗi, har da shaye-shaye.
Kina nufin ta hanyar yaran nan kina samun ci da sha?
Tabbas, duk wanda ke son yarinya matashiya, ina cewa su biya ni su samu biyan buƙata. Muna da abokan hulɗar yau da kullum da suke dawowa wurinmu, eh. Kina wannan harkar cikin sirri sosai saboda doka ta hana.
Me yasa?
Doka ta haramta sayar da yara mata ƙanana.
Duk da cewa ana cin zarafi sosai a ƙarƙashin ƙasa, na ji labarin wata mace da ke yin wani abu mai muhimmanci.
Asante sana.
Yaya kike?
Ina lafiya ƙalau.
Masha Allah. Barka da zuwa kyakkyawa.
Ana kiranta da sunan Baby Girl, tana harkar karuwanci ita kanta tsawon shekaru 40, kuma tana bayar da mafaka ga yaran da suka tsira daga cin zarafi.
Bari na faɗa miki Njeri. Gaskiya kawai na samu kaina ne ina karɓan 'yan mata. Ta haka nake karewa da 'yan mata ƙanana a gidana. Mutane suna kirana na zo na ɗauki 'yan mata daga duk faɗin Naivasha saboda sun san aikin da nake yi. Ta haka na zama uwa ga mata da dama, kamar ma na wuce uwa.
A gidanta na haɗu da 'yan mata huɗu, yanzu sun girma, amma Baby Girl ta ɗauko su suna yara ƙanana. Sun amince su bayar da labarinsu.
Dalilin da ya sa na gudu daga gida shine wata rana na laɓe na ji mahaifina da wani dattijo suna maganar cewa na kai shekarun da za a yi min kaciyar mata. A lokacin ina da shekaru 14. Da na fito kan hanya sai na samu babbar mota. Ban san inda za ta kai ni ba. Direban da yaron motar sun amince su rage min hanya. Sun amince su ɗauke ni, amma sun ce tunda ni ba namiji ba ce, ba kyauta za su ɗauke ni ba.
Kowace yarinya, rayuwar da ta samu kanta a gida ita ce silar fitowarta. Cutar HIV ce ta kashe uwa da uban Michelle, kuma an kore ta zuwa titi.
Wakakujia vitu za dad na I was
Sun zarge ni da kasancewa mai baƙar ƙafa ga iyalanmu.
Ameleta curses in the family since
Sun yi zargin cewa cutar da ta kashe mahaifina daga jikin mahaifiyata ya ɗauka. Na zama 'yar da ta haramta.
So I went Eldoret, nikakaa huko.
Na ƙare akan titin Eldoret.
Shekarunki nawa?
Aji shida na firamare, shekaruna 12.
So nika meet a certain
Mutumin da na haɗu da shi
akanichukua,
ya gama da ni sosai.
Ananitumia vibaya. Juu literally
Da jikina na biya shi kuɗin da ya kashe akan karatuna. Kin fahimce ni?
Unaget? Hata nikifika mwisho, Mwisho uende wapi?
Na kai makura.
I've got no one.
Babangu alikuwa ametujengea. Mamangu akaenda
Lilian ta zama marainiya tana ƙarama. Wani daga iyalansu ya karɓi riƙonta.
Na koma hannun wani kawuna
Ikaanza nikienda
wanda ya soma ɗaukan bidiyo na yayin da nake wanka.
Kuoga. Ananirecord, anatumia
Yana aika wa abokansa bidiyon suna biyan shi kuɗi.
Analipwa.
Lamarin ya ci gaba har sai da ya soma lalata da ni. Wannan ce rana mafi muni a gare ni.
Shekarunki nawa a lokacin?
A lokacin shekaruna 12.
Ta yi ƙoƙarin gujewa cin zarafin, amma wani direban motar dakon kaya da ya kawo ta Mai Mahiu ya yi mata fyaɗe. Injesh kuwa ta guje wa iyayenta masu shaye-shayen barasa. Ta kare a Mai Mahiu tana da shekaru 14 kacal.
Na yi daren farko a wata baka.
Lakini
Yayin da nake shiga bakar wani ya gani, sai ya bi ni.
Wakati sasa alikuja akatutokea. Ule tu
Mutumin ya kamo ni. Yayin da ya kama ni,
Wakati
abin da ya min bai taɓa faruwa da ni ba.
Alinifanyia sijawahi, sikuwahi.
Ban taɓa fuskantar haka ba a rayuwata.
Singeweza Miguu chungu.
Na kasa yin tafiya. A gabana ina jin ciwo.
Chungu.
Ban san abin da na yi tsammani ba, amma ba wannan ba ne. Lamarin ya fi ƙarfina.
Kowace daga cikin waɗannan 'yan matan da suka guje wa takaici a gida sun faɗa cikin mafi munin takaici a kan titunan Mai Mahiu.
Wata yarinya ta tunkare ni ta ce min, saboda ina da kyau bai kamata na zauna a kan titi ba.
Unashinda ukizunguka huku jadi nashindanga nikikuona huko.
Da farko wata mace ce ta ɗauke ni, babbar mace ce, ba yarinya ba. Amma akwai lokacin da ta ce min yanzu ni ba yarinya ba ce, da ke yarinya ce, amma yanzu za ki iya yi wa kanki.
Ban taɓa yin irin wannan abun ba a baya. Da na sani da na zauna a gida, an yi min kaciya. Aƙalla da zan kasance a yanayi mai kyau.
Na yeye alikaa sasa ni kama Wanaume.
Tana kawo min maza. Maza za su yi amfani da ni sai ta karɓi kuɗin.
Sai haƙuri. Yawanci muna yanke hukunci, amma kowace yarinya da ta shiga bariki akwai rashin kulawa a rayuwarta. Duniya ta ginu akan yin amfani da waɗanda suke cikin wahala. Maza ne suke amfani da yarintarsu, da mata da suke samun riba daga rayuwarsu. Yara ne a lokacin da wannan bala'i ya auka musu. Wasunsu suna guduwa daga gidajensu saboda babu abinci kuma suna son taimakawa ƙannensu. Idan sun gudu cikin al'umma, jama'a suna yi musu yankan ƙauna, saboda al'umma bata damu da su ba. A kan titunan Mai Mahiu, mun sani har yanzu akwai yara da suka samu kansu a cikin wannan yanayi na cin zarafi. Masu yi mana binciken ƙwaƙwaf cikin sirri sun haɗu da magajiya biyu da suka ce suna sayar da 'yan mata masu ƙananan shekaru, amma muna son mu ga yaran da idonmu.
Akwai lokacin da ta gabatar da ni ga ɗaya daga cikin ƙananan 'yan matan.
A bayan gidan rawar, mai yi mana binciken ƙwaƙwaf cikin sirri, Ana ta haɗu da magajiyar mai suna Yambura. Yambura ta zo da yarinya a ɓoye.
Ki tafi, zan zo na same ki.
Yauwa.
Ki jira ni a can sai na zo na ɗauke ki.
Ki same ni a can.
Eh, ki wuce gaba ta yadda wanda yake son yarinyar ba zai tafi ba sai na zo.
Yauwa.
Faɗa masa ina hanyar zuwa.
Ta ce min yarinyar shekarunta 16, amma tana da yara ƙanana ƙasa da wannan shekarun.
Yara matan suna yin duk abin da na ce su yi. Zan shirya komai da komai domin tabbatar da na kai ta ga mabuƙacin. Ina da yara da saboda ƙanƙantar su ni ce zan shirya su.
Ki shirya su?
Eh, dole na shirya su tun daga farko har zuwa shigar su cikin ɗaki.
Yara ne ƙanana, dole na koya musu tsafta da tabbatar da cewa sun yi wanka.
Mai yi mana bincike Jane tana gina hulɗa da wata magajiya mai suna Chipto. Ta gamsar da ita cewa tana son ta taimaka mata ta koyi sana'ar magajiya.
Da farko lamarin da wahala. A tuna cewa ba su san ni ba. Da wahala kafin ta amince da ni. Amma ta amince da ni. Ta ce min tana da yara mata ƙanana.
Sun shirya haɗuwa a gidan rawa kuma Chipto ta zo da 'yan mata huɗu ƙanana. Jane tana son tabbatar da cewa yara ne ƙanana.
Shekarunki nawa?
15.
Nawa?
15.
Kefa?
Shekaru 15.
Kefa?
Shekaru 13.
Shekaru 13?
Eh.
Chipto ta buɗe cikinta dangane da ribar da take samu daga 'yan mata ƙanana.
Nawa ne kike samu idan ta samo dalar Amurka 23?
Dalar Amurka 19.
19?
Haka.
Me kike yi da dala 19 da kika samu?
Nawa ne.
Saboda kashi 1 cikin 3 na mata masu zaman kansu suna ɗauke da HIV a ƙasata, ana ta tambayi magajiya Yambura wace irin kariya ake baiwa 'yan mata.
'Yan matan suna amfani da kwararon roba yayin jima'i da maza?
Eh, suna yi.
A koda yaushe ina tabbatar da sun yi amfani da kariya, amma ana samun maza masu matsala, ana yawan samun ɗaya ko biyu, ba a fiye samu ba, amma akwai waɗanda suke ƙin saka kariya. Wasu yara ne ƙanana, ba kamar ni ba, ana samun sauƙin zare musu ido, wasu kawai suna so su samu kuɗi masu yawa a rana guda, don haka wasu yara suna son samun kuɗi da yawa, wasu ana tilasta musu. Guda 50.
Guda 50.
Kyawu da munin rayuwa suna bayyane a nan Naivasha, yayin da Baby Girl take ƙoƙarin kare jama'arta daga cutar HIV.
Muna buƙatar ƙarin mai.
Yauwa, za mu ƙara yawan mai.
Yauwa.
Saboda mu samar da su a wuraren da ake matuƙar buƙata.
Yayin da ta yi aikin taimako na fiye da shekaru 10, an ba ta ofis a wannan cibiyar kiwon lafiya. Kina da ofis?
Eh, haka ne. Zan fita aikin wayar da kai. Ina ƙoƙarin tantance wuraren da zan je. Ina ƙoƙarin tantance kwararon roba da mai na sauƙaƙa jima'i nawa zan kai kowace unguwa. Waɗanda suke nema na gani nan, a yi yanzu ko a fasa gaba ɗaya. Wannan jarumi ne.
Ki bani kwararon roba.
Gashi.
Dole ka yi amfani da kwararon roba, abokina.
Yankin Nakuru yana ɗaya daga cikin mafi yawan masu ɗauke da cutar HIV a ƙasar.
Yaya kike ɓuya? Na faɗa muku ina zuwa.
Baby Girl ta san irin abubuwan da matan nan suke fuskanta. An yi mata aure tana da shekaru 16, yayin da cin zali a zaman aure tilasta mata guduwa. 'Yan gidansu sun kore ta.
Na samu kaina ba tare da muhalli ba, da yara uku, da kuma ciki. Na haihu a bayan gida akan titin Naivasha. Ban san abin da zan yi ba. Na yanke shawarar yin kalan sauran abinci a bola a Naivasha.
Mimi niende nitafute chakula hapo.
Yayin da take rayuwa a kan titi, cikin makonni, wata yarinya ta tunkare ta, ta saka ta a harkar karuwanci.
Na yi wanka sai na koma harkar karuwanci, wata 2 bayan na haihu. Sai na ji kamar ina aljanna. Na samar ga muhalli ga 'ya'yana.
Ina tunanin yadda wahalar rayuwa ta kasance ta yadda karuwanci zai zama kamar aljanna. Shekarun da ta kwashe a kan titi sun yi wa rayuwarta illa, amma abin da ta fuskanta ya ƙarfafa ta.
Tabbata kun yi amfani da kariya. Muna cikin haɗari. Shugaba Trump ya ba da umarnin janye kuɗaɗen tallafin hukumar agaji ta USAID. Babu magungunan rage kaifin cuta mai karya garkuwar jiki da kwaroron roba. Yanzu muna raba 'yan kaɗan da suka rage da muke da su.
Hukumar USAID tana tallafawa ayyukan Baby Girl, amma da alamun hakan za ta canza.
Daga Satumba za mu zama ba mu da aikin yi.
Yanzu me zai faru kenan?
Ban sani ba, ki faɗa min. Faɗa min abin da zai faru. Kin ga irin haɗarin da yaran nan suke ciki? Ta yaya za su iya rayuwa da kansu? Har yanzu suna ƙoƙarin warkewa.
Yana da wahala kimanta tasirin janye kuɗaɗen hukumar agaji ta USAID da shugaba Trump ya yi. Amma a wannan ƙaramin wuri a Mai Mahiu, a fili take yadda tallafin yake taimakawa waɗanda suka tsira. Ina fargabar yin tunani akan tasiri da rashin kariya zai iya yi akan yara da suka samu kansu a harkar karuwanci. Cikin dare a Mai Mahiu, mai yi mana binciken ƙwaƙwaf cikin sirri tana ƙoƙarin samun hujjojin gabatarwa ga hukumomi.
Yawan haɗuwa da tattaunawa da ita yana ƙara yadda tsakaninmu. Ta kai ni gidanta inda na haɗu da 'yan mata ƙanana. Nyambura da ni mun shiga gidan, amma sai ta tafi nan da nan. An bar ni tare da 'yan matan.
Yaya kike ji tunda kina yin jima'i domin biyan buƙatunki?
Ba na farin cikin kasancewa karuwa. Wasu lokutan sai na yi jima'i da maza da dama. Ana samun rauni da cin zarafi daga maza.
Akwai wani ƙalubale?
Jimawa a mashaya, shan barasa mai yawa, shan wiwi. Maza suna tilasta mana yin abubuwan da ba za su misaltu ba.
Wasu lokutan ba za mu iya neman taimako ba, saboda wayarmu tana hannun magajiya Carol. Ba ta barin mu mu riƙe wayarmu.
Ba mu sani ba ko Carol ɗin wani suna ne daban da ake kiran Nyambura, ko waɗannan 'yan matan suna maganar wata magajiya ce daban. Ko yaya ta kasance, Nyambura ce ta kawo ta nan domin ita ta haɗu da 'yan mata da ta ɓoye take sayarwa.
Nawa kike samu daga cikin kuɗin da ake biyan Carol idan an yi amfani da
Wataƙil santi 40 ko 80 a kuɗin Amurka. Wani lokacin ba ma samun ko kwabo.
Ba zan iya bayyana lamarin ba sosai. Na kaɗu sosai. Na kusa yin kuka. Na yi fatan ceto su, ba zan iya musu fafutuka ba.
Mai yi mana binciken ƙwaƙwaf ta biyu, wato Jane, Chipto ta kai ta wani gida a Mai Mahiu. Cikin ƙanƙanin lokaci ta bar gidan da yara ƙanana biyu.
Da maza nawa kike yin jima'i kowace rana?
Akasari maza biyar.
Biyar.
Eh.
Kin faɗa min baki son harkar. Menene baki so a cikin harkar?
Yin jima'i da maza masu girman jiki kuma ni ƙarama ce.
Yaya kike yi idan mabukacin yake amfani da kwararon roba?
Sai mu yi jima'i ba kariya.
Me zai faru idan kika ƙi yin jima'i babu kariya?
Dole na yi hakan. Za a iya korata idan na ƙi, kuma ba ni da wurin zuwa. Ni marainiya ce.
Gare ni akwai ciwo. Da ciwo yin magana da su. Zan faɗi gaskiya, akwai dare da dama da nake yin kuka. Kar ki ji tsoron yin magana.
Wannan yarinyar tana cikin halin da magana za ta yi mata wahala. Duk da gabatar da kanta a matsayin karuwa, Jane sai da ta lallashe ta. Idan na yi tunanin 'yata da abin da take son yi idan ta girma, da abin da nake son ta yi idan ta girma, akwai farin ciki jin burinta kaɗai. Amma idan na saurari waɗannan 'yan matan, an rushe musu burinsu da tunaninsu.
Unashikilia na kidole.
Amma akwai waɗanda za su iya sake yin wani burin.
Tana koyon yadda ake yin kitso.
Lallai, na gani. 'Yan matan da muka haɗu da su suna koyon sabbin sana'o'i.
Kidogo kidogo.
Rayuwata tana ƙara yin kyau kowace rana.
Inaenda ikiwa rahisi.
Na fita daga cikin duhu. Yanzu ina ganin haske. Yanzu zan shiga cikin haske.
Ki tabbatar ya yi ɗaukan hoton.
Baby girl tana sauƙaƙa mana rayuwa. Tana taimaka mana mu manta da baya. Yanzu na daina jin tsoro saboda baby girl ta tsaya min. Idan wata ta tunkare ni, ina da wadda ta tsaya min. Ba kamar lokacin da nake ba ni da kowa ba.
Yana da Wahala a san yara nawa magajiyoyi suke ci da guminsu. Amma da na tambayi Baby Girl, na gano dalilinta na yin shiru dangane da masu cin zarafi da ta fuskanta a shekarun baya.
Bari na faɗa miki, Njeri. Kenya ƙasa ce mai wahala. Na san ba zan tsira ba idan na bayar da rahoton lamarin nan. Idan na rasa raina, ina 'yan matan za su je? Don haka na yi shiru, ina tsoron rasa raina. Ina yin abin da zan iya, ba na son rayuwata ta shiga cikin haɗari.
Akwai matsala mai muni da ke buƙatar a yi adalci. Mun miƙa duka shaidu da muke da su a kan Nyambura da Chipto ga hukumar 'yan sandan Kenya a watan Maris, amma har yanzu babu wanda aka kama. Kawai zan yi fatan cewa yaran da muka gani za a ceto su. Amma yawan irin cin zarafin da yara suke fuskanta a Kenya abu ne da ba za a ci gaba da kawar da kai daga gare shi ba.